Wato a halin yanzu fa mahukuntan ƙasar Turkiyya sun gargaɗi mahukunta a nan Najeriya cewa akwai ɓullar wata sabuwar ƙungiya da ake kira da Fethullah, kuma a halin yanzu ƙungiyar ba ta ƙarfi ba domin ta mai da hankalinta ne gurin ba da tallafi a asibitoci da makarantu da kuma majami'u, inda suka ce nan ba da jimawa fa ƙungiyar za ta rikide ta nuna asalin siffarta, inda za ta fara kai farmaki a guraren taruwar jama'a da kan jami'ai. To sai dai a baya-bayan nan shugaban ƙasar Amerika wato Donald Trump ya ayyana cewa yana da buƙatar ganawa da mahukuntan Iran, amma a halin yanzu baya gaggawar wannan ganawar tasu, kasancewar ya tabbatar a duk inda mahukuntan Iran suka kasance to ƙasar Amurka tana nan damfara a cikin zuciyarsu, domin ya san a kowane lokaci za su iya dawowa domin su ce a ci gaba da tattaunawar takaitar makaman nukiliya wadda ƙasar ta ayyana ficewarta a baya-bayan nan. Sai dai a ɓangare guda rikici fa ya ƙara dawowa sabo tsakanin mahukuntan Siriya da kuma ƙasar Isra'ila, inda a yau mahukunta a yankin Gaza suka tabbatar da cewa kaso 98 na sojojin mamaye ƙasar Isra'ila da ke cikin Gaza a halin yanzu suna mai ficewa zuwa yankin Siriya, inda a yau ne ƙasar ta Isra'ila ta aiwatar da wasu munanan hare-hare a cikin ƙasar ta Siriya. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Mahukuntan ƙasar Isra'ila dai a wannan rana sun kai wasu munanan hare-hare a cikin yankin ƙasar Siriya, inda suka tashi babban ofishin babban barikin sojojin ƙasar na Turkiyya. Sannan a farmaki na gaba sun farmaki babban headquarters tsaro ta ƙasar Turkiyya, inda hari na ƙarshe ya kasance a babban presidential palace, ma'ana fadar shugaban ƙasar Siriya. Rikicin da ya samo asali biyo bayan rikicin da ya kaure tsakanin 'yan sunna wanda suke bin tafarkin sunna na ƙasar Siriya da kuma wasu ɗaiɗaikun addinai wanda ake kira da Druze na ƙasar ta Siriya, wanda suka kasance su ne minority a cikin ƙasar ta Siriya. Inda kawo wannan lokaci babban ministan cikin gida na ƙasar Isra'ila wato Bin Gabir ya ayyana cewa Aljolani shugaban ƙasar Siriya shine macijin da ya kasance wanda ya shige musu hanci da kundune, kuma sanadiyar duk wani kashe-kashe da ake yi na al'ummar Druze da suke Siriya, inda ya ce wajibi ne su kawar da shi daga doron ƙasa domin ɗorewar farin cikin al'ummar Druze da ke Siriya. To sai dai a wannan rana jagoran juyin juya halin ƙasar Iran fa wato Sayyid Ali Al-Khamenei ya bayyana cewa ba sa tsoron ƙasar Amerika kamar yadda ba sa tsoron ƙasar Amurka, sannan kuma duk wanda ya ce musu kule a shirye suke za su ce da shi cas. Wannan da ya biyo bayan kalamin da shugaban ƙasar ta Amurka wato Donald Trump ya furta akan cewa yana buƙatar gana da mahukuntan Iran, amma a halin yanzu baya sauri ko kuma gaggawa, domin mahukuntan Iran sun kasance a duk inda suke sun kasance suna zuci-zucin ganin sun ɗora daga ci gaban tattaunawar da ake takaitar makaman nukiliya domin ƙara gujewa kai farmakin ƙasar Amurka ko kuma Isra'ila da ya faru a baya-bayan nan. Amma a wannan rana an yi wata babbar ganawa tsakanin shugaban ƙasar China wato Xi Jinping da kuma ministan wajen ƙasar Iran wato Abbas Araghchi, inda shugaban ƙasar China ya shaidawa ƙasar Iran cewa kasancewar takunkumin da ake sa musu da ƙasashen yamma ya koya wa ƙasar Iran juriya da kuma tsayuwa akan diddigenta. To ya ce a halin yanzu ƙasar China za ta yi mai yiwuwa ganin ta mara wa ƙasar Iran baya gurin tabbatar da goban ƙasar Iran ta kasance kyakkyawa a fuskar tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasa. Mahukunta a ƙasar Isra'ila a wannan rana sun gabatar da wani babban gangami a shafukan sada zumunta mallakin ƙasar, inda suka ce suna gargaɗin dukkan wasu 'yan ƙasa wadda suka kasance 'yan asalin ƙasar Isra'ila da su kaucewa aikata laifin yin leƙen asiri wa ƙasar Iran, inda suka ce duk wanda aka kama da laifin yin leƙen asiri ga ƙasar Iran zai fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai a cikin ƙasar tasu ta Isra'ila.